Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan tasha tamu mai albarka, UG Channel TV, tare da shirinmu na Alkubra Sisters Foundation, wanda a yau ma muna tare da Malama Zakiya Ahmad Abubakar da Ifa, wanda za ta gabatar mana da jawabi akan tanadi ko guzurin da ya kamata a ce mutum ya yi na shiga watan Ramadana. Wanda idan muka saurari wannan jawabi nata zai ƙarfafa mu kuma ya ba mu ƙwarin gwiwa akan shiga wannan wata mai albarka, saboda za mu ji falaloli da Allah Subhanahu wa ta'ala ya keɓe na musamman a cikin wannan wata mai albarka, da kuma ɗan abin da ya kamata a ce mutum ya nisanta da shi, saboda abubuwa dai wanda mutum zai ɗan nisanta da su wanda za su raunana azumin shi, wanda ya danganci saɓa ma Ubangiji. Malama Zakiya, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فدا. To insha Allah, kamar dai yadda uwa ta gabatar, to yau dai muna ɗauke da wasu kaman zantuka ne da suka zo daga wajen Annabi da iyalan gidansa akan ita falalar wannan watan Ramadana. Insha Allah, ƙauli na farko, kamar yadda Imam Sadiq yake cewa ya ji daga iyayensa suna cewa kada ku ce Ramadan, ko kuma mu ce, ko kuma a ce Ramadan ya zo, sai dai mu ce mene? Sai dai mu ce shaharu Ramadan. Ma'ana abin da yake magana a nan kawai gundarin kalmar, kada mu ce mata Ramadan. Masalan kamar yadda mutane a ce ai watan Ramadan ya zo, to Imam yake cewa ya hane kada a ce Ramadan, sai dai mu ce shaharu Ramadan. Sai ki ce saboda ba mu san menene ita Ramadan ɗin ba. Da mun san menene ita Ramadan, da ba za mu dinga kira Ramadan gatsai haka ba, saboda Ramadan suna ne na Ubangiji. To shi yasa ake son a ɗan saka, sai mu ce mata shaharu Ramadan, wato kan watan Allah kenan. Amma kada mu ce ita gundarin kalmar Ramadan kawai. Sannan kuma ƙauli na gaba, manzo Allah yake cewa an bai wa al'umma ta abubuwa guda biyar wanda ba a taɓa ba wa ko ba a taɓa ba wa wani kalan abin ba, ko kuma ba a taɓa ba wa wasu al'umma kalan shi ba. Sai yake cewa abubuwan da aka kawo su ne warin bakin mai azumi. Yani kusan idan wani yana azumi haka, za ku ga yanayin wannan ɗin bakinsa ya canza. Wani za ka ga yana ɗan fitar da idan yana magana haka za ka ji kamar yana ɗan wari haka. To shine abin da manzo Allah yake magana, yake cewa warin bakin mai azumi, Allah yake cewa ya fi ƙamshin miski a wajensa. Warin bakin mai azumi kenan ya fi ƙamshin miski. Idan muka duba za mu ga shi miski fa turare ne wanda yana da ƙamshi sosai. Shine Allah yake cewa ya fi ƙamshin miski a wajensa. Sannan kuma na ɗaya kenan. Sannan kuma za a sanya mala'iku su dinga nema masa gafara. Guda nawa muka ce abubuwan da aka guda biyar. To aka ce warin bakin mai azumi a wajen Allah yake cewa ya fi ƙamshin miski a wajensa. Sannan na biyu yake cewa zai sa mala'iku su dinga nema masa gafara har sai ya yi buɗe baki. Na biyu kenan. Na uku sai yake cewa zai kare mutum daga dukkan wani cututtuka na shaiɗanu. Masala za mu ga cikin azumi kamar dai ba a cika irin wa'innan ciwata-ciwatan nan ba, tunda a yi kaman magana ne na manzo Allah yake cewa idan kana, ya ce ku yi azumi sai ku yi lafiya. Ma'ana idan kana yawan yin azumi, za ku ga mutumin da yake yawan yin ibada, ko da ba a faɗa maka ba, in dai ka san mutum yana yawan yin ibada, za ka ga yanayinsa ba iri ɗaya da wanda baya yin ibada ba. To shine ake cewa za a kare ku daga sharrin cututtuka na shaiɗanu.
Sannan sai na gaba yake cewa fala yasulu fihi ila ma kanu yasulu fihi ghairi. Ma'ana kamar summarizing ɗin abin nan da yake magana shine, idan muka yi duba za mu ga cikin watanni muna da watanni guda 12. To a dukkan cikin waɗannan watannin da muke ciki, babu wata wata da aka keɓe aka farlanta, aka ma'ana aka sanya mana falalan waɗannan abubuwan sai watan Ramadan. To shine kamar abin da shi wannan kalmar take magana. Sai kuma na gaba yake cewa an karɓo daga Imamu Ali bin Abi Talib yake cewa ya ji daga wajen manzon Allah yana cewa mutane guda biyu waɗanda Allah yana karɓan addu'ansu ne. Sai ake cewa na ɗaya, du'a'ul waladi liwalidihi, ma'ana addu'an uba akan ɗansa. Duk mahaifin da ya wa ɗansa addu'a, Allah subhanahu wata'ala yana karɓan addu'ansa, sannan kuma yana buɗe masa ƙofar, yana buɗe masa ƙofofin sama, yana buɗe ƙofofin sama, wannan addu'an ta tafi direct har zuwa can saman al'arshi. Sannan kuma yake cewa da kuma mai yin aikin umara, shi ma ɗin Allah subhanahu wata'ala yana karɓan addu'ansa har sai ya dawo. Sannan kuma ya ce na ƙarshe na mene? Da mai azumi har sai ya yi buɗe baki. To muka duba muka waɗannan falaloli ne da Allah subhanahu wata'ala ya sanya wa mai azumi. Idan kana yin azumi, duk addu'an da ka roƙa, masalan kamar da rana kawai haka na idar da sallah, ko da ba sallah ne ba, idan ya kasance kawai ina zaune ina addu'a, to dukkan addu'an da na yi, saboda falala wannan azumin da nake, Allah subhanahu wata'ala zai karɓa min addu'ata, sannan kuma zai buɗe ƙofofin sama, wannan addu'an ta tafi direct har zuwa can saman al'arshi. Sai kuma hadisi na gaba yake cewa an sanya watan Ramadan, ma'ana kamar watan Ramadan, addu'o'inku a watan Ramadan ku yi. Na'am, kamar yadda wani ƙauli kuma yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ita watan Ramadana ita ce watan da muke yin addu'a kuma bawa yake baƙuntan Ubangiji a cikinta. Abin da ake magana shine kamar yadda aka yi magana, su wa'innan watannin shahar guda ɗaya ne, ko wata guda ɗaya ne kawai da Allah subhanahu wata'ala ya cire ya fifita ta sama ga sauran dukkan wa'innan watannin. To ita ce watan da zamu ga ana yawan yin ibadu a cikinsa da kuma yawan yin addu'o'i, yawan karanta Alƙur'ani da dukkan wani abu da ka san kana aikata su na zaɓo ko kuma dai al'amuran da yau da kullum akan ragewa saboda mene? Saboda watan azumi ya zo. Sai yake cewa ita ce watan da muke baƙuntan Ubangiji a cikinta da addu'o'inmu. Sannan kuma yake cewa ana sanya wa mutum, Allah subhanahu wata'ala yana sanya mutum daga cikin karamominsa, ma'ana yana sanya mutum cikin karamominsa. Sannan kuma ita dukkan a cikin ita watan Ramadan ɗin Allah yana sanya mutum cikin karamominsa. Sannan kuma ake cewa numfashi na mai azumi, ma'ana wannan numfashi haka da muke fitarwa, so Allah subhanahu wata'ala yake cewa numfashin mai azumi istighfari ne. To aƙalla idan muka ce a rana kawai numfashi so nawa kake numfashi, ai babu adadi. To kun ga zamu iya cewa kenan dukkan wannan numfashin da kake fitarwa, manzo Allah yake cewa Allah subhanahu wataala yana nema ana wannan numfashin da kake mai azumi kamar kana tasbihi ne ga Ubangiji. Sai kuma yake cewa baccin masu azumi shi ma ɗin kuma ibada ne. Sannan ayyukansu, dukkan ayyukan da mai azumi zai yi karɓaɓɓu ne. Sannan kuma dukkan addu'o'in da mai azumi shi ma zai yi, na'am, su ma ɗin dukkan su karɓaɓɓu ne. To kuma za mu ga cewa an sanya mana falala sosai a cikin watan Ramadana. Sai kuma ƙauli na gaba yake cewa an farlanta ma al'umma, an farlanta ma annabawa yin azumin Ramadana, amma kuma banda annabawansa, ma'ana Ma'ana kaman ana magana ne da annabawan da suka gabata kenan, an farlanta musu yin azumin Ramadana, amma banda mene? Amma banda al'umman su, banda mutanen zamanin su kenan, mutanen da suke a lokacin kenan. Sai Allah subhanahu wataala kuma yake cewa amma wannan al'umman an farlanta mata yin shi wannan azumin. Ma'anan abin da ake cewa farlanta, kaman a zamanin annaba a da kenan, zamu ce mutanen da suka gabata su azumin Ramadana kamar ba wajibi bane a kansu, annabawa ne kawai. Kuma mu yanzu azumin Ramadana Allah ya farlanta ma mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya farlanta mishi, ya farlanta wa al'ummansa, wajibi ne a kanka sai ka yi azumin Ramadana. Kamar ita watan Ramadana, azumin da muke yi, Allah ya fifita mu ga su waɗannan mutane da suka gabace mu kenan. Ya fifita mu, ya fifita wannan al'umma Annabi da shi watan azumin Ramadan. Sannan kuma ya sanya azumin, ya farlanta shi akan Annabi da kuma iyalan gidansa. Muka za mu ga dukkan wa'innan duk karamomi ne, ko in ce dukkan wannan kamar fifiko ne da Allah ya ma annabinmu da kuma mu al'umman zamanin sa kenan. Sannan kuma sai kauli na gaba yake cewa shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa mutane, dalle mutane, watan Ramadana Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka, ko in ce albarkoki ne, ko ya zan ce, ya sanya dai albarka da yawa a cikin watan Ramadana, ya sanya mana albarka da yawa a cikin watan Ramadana, da kuma mene, da kuma rahamarsa, da mene, da kuma gafararsa. Sai yake cewa saboda ita wannan watan Ramadana ɗin, kamar yadda muka magana, duk a cikin shekara muna da watanni guda 12, sai aka cire guda ɗaya, ita ce watan Ramadana. To shine abin da Allah subhanahu wataala yake magana a wajajen, saboda ita watan Ramadana babu wata wata mafificiyar wata a cikin wannan watan Ramadana, babu wata wata da Allah subhanahu wata'ala ya sanya wa bayinsa karamominsa da ya sanya wa al'umma irin wa'innan falalolin kamar watan Ramadana. Saboda dukkan waɗannan falaloli da zamu ji ana faɗa a ce watan Ramadana baccin mai azumi ibada ne, numfashin shi tasbihi ne, in yayi kaza kaza, ga su nan dai da yawa, falaloli dai da yawa da yawa da Allah subhanahu wataala ya magana. To dukkan watannin da muke da su, babu wani wata da Allah ya cire ya kasa ya keɓance ta da waɗannan falalolin kamar watan Ramadana, ita kaɗai ce kawai. Sannan kuma sai yake cewa ita wannan watan Ramadana ɗin, ranakun watan Ramadana sun fi falala ga dukkan sauran ranakun wani wata. Dukkan wani wata da muke da su, ranakun da ke cikin wannan watan, to watan Ramadana, falalan ranakun watan Ramadana ya fi na waɗannan sauran watannin. Sannan kuma dararen Ramadana, watan Ramadan ya fi falala ga sauran dararen sauran watannin. Sannan lokutan watan Ramadana ya fi falala akan sauran dukkan watanni da muke da su. Muna da ranaku, dukkan ranakun da muke da su a cikin wata, da wani lokuta da muke da su a cikin wata, da darare da muke da su, dukkansu na kwanakin waɗannan wata, to dukkan wannan Allah subhanahu wataala ya fifita na watan Ramadana. Sannan kuma kamar yadda Imam Ja'far Sadiq yake cewa ba wai baki ne kaɗai yake yin azumi ba. Idan bawa yana azumi, ana son bakinsa ya azumi, hancinsa ya azumi, idonsa ya azumi, kunnensa ya azumi, kai hatta fatansa ma.